إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 4 ga watan Zulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 1 ga watan 5 shekara 2025. Wannan insha Allah shine kaset na 657 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibnul Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin manufofin da awarsa. Muna fatan Allah da nufin malam, Allah jikan malamu, kuma Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka shige mana gaba. Muna kitabu zakati, babul haddi ala sadaqa nafaqati ala iyal. Muna kan hadisin Abu Talha ne da malam ya kawo mana, a inda Muhammad ibn Ali bin Muhammad al-Ethiopi ke gabatar da wasu fa'idoji da ake iya samu daga cin matanin wannan hadisi din. To daga cikin fa'idojin cin abin da muka ji jiya, ya faɗa cewa jawazu ziyadati sadaqa fi tadawi ala qadar nisabi zakati khilafa liman qayyada habi, cewa wannan ya nuna cewa mutum zai ibada sadaka ta nafila ba ta zakka ba da adadin abin da ya fi na zakka ɗin, saɓanin wanda suka ce bai kamata ba. Ma'ana haka, idan zakka ka kana naira miliyan 40, zakka in ta shekara ta shine miliyan 1. To da haka suka ce duk abin da aka yi na sadaka bai kamata wuce miliyan 1 ba, kai wuce wannan nisabi na zakka ɗin. Shi kuma malam suke ce a'a, wannan abin ya nuna cewa za ka iya sadaka da abin da mene nisabin zakka ɗin. Ina fata an fahimta. Yauwa. Na gaba malam ce min ha jawazu wakalati li qawli za a haithu shi'ita. Wani yana halaccin wakilci a cikin shari'a musulunci, ka ce wane yi mun kaza, je ka nemo mun kaza. Amma magana wakala mun tattauna ta sosai a cikin Sahih Bukhari, a cikin Kitabul Buyu'i da muka karanta, mu yi magana kan alwakala. Yana da sharuɗa da hukunce-hukuncensa wanda nan wajen ba mahallinsa ba ne, amma a jumlace ya halasta ka wakilta wani, je ka yi mun kaza, ka wakilce ni a waje kaza, kai kaza. To idan har mai wakilcin ya sa sharuɗa, bai kamata kai ka karya mai sharuɗinsa ba. Ko mu ci wani abun ko? Yawwa, ya sa maka sharuɗa, to bai kamata ka yi wani abu saɓanin abin da ya sa maka ba. Sannan yake cewa fihi bayanu fadilati li Abi Talha Wannan yana nuna mana falala ta Abu Talha, Allah ƙara masa yadda. لأن الآية تضمنت الحث على الإنفاق من المحبوب, domin ayat ta zo ta ƙunshi kwaɗaitarwa akan ci da abin da mutum ke so. Fataraqa huwa ila infaqi ahabbil mahbubi, to shi da ya tayi sai ciyar da abin da ya fi so gaba ɗaya. Allah cewa lan tanafi hatta tunfiqu ma tuhibbuna, abin da kake so ka kai magana, amma shi sai nemi mene abin da ya fi so sai ya ba da. To wannan nuna fala mutum ne mai son alkhairi kenan. Fasawwaba annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ayahu, annabi kuma yana cewa ra'ayin shi daidai ne. Wa shakara fi'lahu, ya yaba masa. Summa amarahu an yakhussa biha ahlahu, sannan ya umarci cewa to ya keɓanta danginsa da wannan zakka din. A dunkule wannan nuna falala ta Abu Talha na ƙoƙarin yin sana aikin alkhairi, daga jin karatu ya aiki da shi. Allah samu dace. Wannan ga cin abin da ke bambance salaf da khalaf. Su salaf aya ɗaya ko hadisi ɗaya, magana ɗaya ta ishe su rayuwa akan wannan babi. Amma mu su mutum za a iya ce mai kaza da kyau ko babu kyau, a kawo mai hadisi ɗaya sai ce shi kenan wannan. Kuma fahimta iyakar hadisin kenan, shi ya ɗauka hadisai ne da yawa ma. To rabin hadisi shi kaɗai doka ce kuma wajibi a bi. In akwai rabi ko wato in layi ɗin rabin layi, in dai maganar manzon Allah ce wajibi ne abinta. Su kuma salaf suna ɗaukan wannan magana da muhimmanci ka'in da na'in. Mun sha mu karatu a wajen nan, salaf suna faɗa faɗa sosai ga mutumin da ya ga sunnan manzon Allah ya aiki da ita. Faɗa suke sosai, musamman abin ya bayyana akwai nuna kai ma ra'ayinka ga yadda yake. Misali, Abdullahi ɗan Umar ya kantar da mene cewa annabi ya ce kar a hana mata zuwa masallaci. Ɗan shi Bilal sai ce mene, wala sai mun hana su, bayan duk sun canza, sun kawo kaza, sun kawo kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Yanzu shi ɗan yana da wata shubha cewa canzawa da suka yi na fita da sa turare da sa kayan gayu da kaza, shi yana ganin wani abin ya kai ga hana su. To kuma ga maganar manzala ce kar a hana. To ka gano kamar yana da wani ra'ayi akan shari'ar kenan. Da haka baban shi aka ce ya zazzage zagi da cin mutunci, fasabbahu sabban sayyi'an, ya mai mummunan zagi, ya ce da shi kuma ba zan sake maganar kai ba har mutu. Me laifin da ɗan ya yi? Shi ne ce ina ce maka manzan Allah ya ce kaza, kai kuma kana cewa kai a ganinka. Kuma ci abu aka ce har Abdullahi rasu bai ƙara magana da shi ba. Ɗan shi na cikin shi fa akan ya mene mu'arada ga sunnan manzan Allah. Kuma kun san mu'aradar ma ba irin tamu ta son zuciya ba. Kun gane? Mu'arada ba irin ta mene ba ta son zuciya. Mu'arada ta akwai zahiri, kana iya cewa eh to kamar yana da gaskiya ko cewa mata sun canza. Ai shine na shi Allah ƙara mata da take cewa da a ce manzan Allah na da rai, wataƙila da ya hana ku mata zuwa masallaci. To Aisha me yasa ba ki hana ba? Saboda annabi bai hana ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai hana ba. Amma ita ma ta ga irin illolin da Bilal ya gani na canzawar mata wajen fita ina fita masallaci. Amma tun da ta fi Bilal ilimi, kun fahimta, ta bi shi da suna sai ta bata ce a daina ba, sai dai ce wannan magana din. To kaga shi Abdullah dan Umar, ai Bilal yana da wasu shubha. To ya muke da waɗanda yanzu za ga babu shubha amma suna mu'arada da sunnan manzon Allah Allah sallama. A ce ga sunna ta inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sai ce maka shi yana ganin an wuce wannan zamanin. Inda salaf ne za a kare da su kenan. Eh, Ko kuma na ganin kaza da ake cewa tsanani ne, ko kuma zafin kishin addini ne. Mal dan ɗage wannan fitila ka rufe ta wannan. Ko kuma ka ji mutum ya ce zafin kishin addini ko kuma rashin wayewa. Eh, akwai wanda ke ganin mene wani riƙe addini rashin wayewa ne. To misalai irin suna da yawa waɗanda salaf suna fushi akan an faɗi hadisin manzon Allah, an faɗi wata sunna, wani ya kawo nashi ra'ayin, ba sa sakaci akan wani abin. Mu ne yanzu a aƙida ma sai ga amai da abin wasa, aƙida sai ta zama kayan wasa ma. Ina fatan fahimta, ban dai kalli bidiyon da ke kallo ƙiri-ƙiri ba sosai tukuna, dai gan shi na yana ba sabis da yawa. An ce wannan mai ɓarota, wani mai ɓarota na Kaduna ya je wa Malam Musa ta'aziyya. Na'am, mu ma muna Malam Musa Asadus Sunnah ta'aziyya, Allah ya ji mahaifiyar shi gafarta mata, ya sa kuma ta huta. Ana dai ta mace mace. Sannan muna ta'aziyya ga wannan sananne mu za a yi wa ta'aziyya ma kenan, mahaifiyar Dr. Kabiru Asgar, shi ma ta rasu, Allah gafarta mata. Akwai dan uwa Malam Musa Jauri, shi ma ban sani ba sai da zufa, a shi mahaifiyar shi ta rasu, shi ma yau kwana 3 kenan ko 4, kun sani ko kwana 2? Eh, kuma ba ku sani ba kenan. To Allah gafarta musu gaba ɗaya, Allah ya sa sun huta. Wannan shekarar dai ban lokacin zaga mata manya suke ta tafiya kuma. Muna ta kai wasu kabari ko su ma za zo a tunkuɗa mu ma. Haka rayuwa take dama. Kuna girma ne kuna kai naku manyan kabari, in suka ƙare sai mu sauku ne manyan kuma. Kuma dole ku tafi. Malam Bashir, Allah akbar, Allah ka ba mu sa'a zuwa. Ba zuwan ne matsala ba, sa'ar tafiya shine matsala. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka raba mu da dana sani a duniya da kiyama. To mu koma maganar muka ɗauko mana yi. Yaushe al'amuran aƙida ya zama wasa tsakanin ɗan ahalus sunna ɗan bid'a? A ce mutum mai ɓarota ya je wanda wannan mutum yewa Allah ƙarya, yewa ahalus sunna ƙarya, yewa ahalus sunna sharri tun farkon da'awa, har ya samu fuskar da zai je gaban Malam Musa Asadus Sunnah yana mokari da abin da abin yana ba'a da abin da aka yi, abin da shi Malam Musa ya kwashe rayuwa yana faɗa da shi, kuma ya tashi fari. Kamar yadda wancan bakin wake ya je wajen talili ta gazuti, shi ma ce ya bashi ɗariƙa, abin ya zama barkwanci. Salaf anya magabata haka suke yi, barkwanci da abin da ya shafi aƙida. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba mamaki ya zuwa taziya, kai ma ka je mai taziya in ta kama, amma ba irin wannan shedani mai ɓarota ba. Yewa Allah ƙarya, ya ce Allah bai an san addo sallah ahli sunna, bai kaza bai kaza. Yi mana ƙarya cewa duk wani sharri da aka yi a Najeriya sanadi ahli sunna ne, sanadi kafo izala ne. Ko ba ku ji bidiyon shi ba ne? Bidiyon nan akan YouTube. Mun kuma mun ga dama sai mu ce kuma duk wani sharri da aka a Najeriya in ya sai jawo shi, in ya su ne sababinta. Domin kafin kafo izala 70 aka izala, kuma tun sisi in ya suna zuwa lokacin shi yana ba shi ya ba su iro su dama bai ba su sa'a ba. Juyin mulki da aka kashe su Tafawa Balewa su Sardauna, a lokacin akwai izala ne? Ai ba izala lokacin juyin mulkin da aka yi yaƙin Biyafara, akwai izala ne a lokacin? To wannan kuma duwa jawo wannan bala'in, ɗariƙa kenan ta jawo, sai in ya suka jawo wannan bala'in kenan. Na fatan fahimta. So harkar sunna ba wasa bace tsakanin da Allah. Ahlus sunna suna buƙatar gyara ƙwarai da gaske akan babin aƙida da wannan matsalar ta interfaith, narkiyar addini da sassautawa, sassaucin da ya zama wawanci ma. Wallahi ta'ala suna buƙatar gyara akan wani abun. Wallahi ba wanda ya mun biki ban rama mai ba, ba wani tantiri ya zo ya ga mu irin wannan maganar ya tashi lafiya, ƙarya yake wallahi.
Ba ta'aziya ba, ko me ka zo ko za ka dawo da uwata duniya ne, wallahi baka isa ba, wallahi sai na gaggaya maka. Ina fata an fahimci wannan abin. Haka suka ji suka malami su san barga cikin shi ma. Wani ɗan siyasa ya kekketa mai mutunci, ya gaggaya maganganu, ya tashi kuma. Ko ba ka kai ba, ya ci bilis. Allah shi kyauta. To kuna ji wannan magana, salaf suna da ta'azim ga nusus na shari'a. Wannan nassi na hadisi ne ko nassi na Qur'ani ne, ba sa sassauci shi. Kuna ji Abu Talha daga jin magana kawai ya fara aiki. Marar nan ta hatta tuhibbu tunfiqu ma tuhibbuna, duk abin da kake so ka bar kayi aiki da wannan aya din. Amma sai je sai duba me yafi so shi kuma ya kawo. Annabi kuma ya ce bakhin malin raye ko malin rabih. Ina fatan fahimci wannan abun. To haka kuma duk wanda ya saba wa sunna, haka suke mai kace kaca har a raba gari akan, kuna jifa akan magana la tamna'u ima Allah masajidallahi, an yi fan fan fan. Kun fahimta? Abdullah dan Mugaffal ba su sakan dan dan wanshi ke yi akan wannan yi fan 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 daina magana da shi. Ka akwai sahabin da ya fito za a tafiya, ya ce ya kawo abinci mutane, to bismillah mu ci abincin da mu tafiya ne. Suka ce a mu ba za mu ci ba sai muka zaka ce subhanallah, sunan manzo Allah ta kai ga ana mata wannan kaure, ana kaurace mata. Yace Allah ina dawo ka ɗauki da na me amfani zama a duniya da irin wannan ana kaurace sunnan manzon Allah. Fata yayi mutu yana dawo kuma Allah ya shiransa. Misalai ga sanan da yawa, Allah shi kyauta. Da haka in sunna muke da gaske, idan salafici muke da gaske, girmama abin da yake muka samu a sunna, kuma babu compromise akan wannan lamari din. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ku je kanta littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari, ya ake mu'amalantar waɗannan 'yan bid'a, musamman waɗanda suke da bid'o'i mukaffirai, musamman du'at ila bid'atihim, musamman al-muharibina lit-tauhid was sunna. Wayannan matakai ga sana, masu fada da sunna, masu ilhadi, masu bid'a ta kafirci, masu kira zuwa kanta, ya ake mu'amala da su? Ku kanta littafin Sharhu Sunna Imam Barbahari. Sannan kuma ku je ku ɗauki littafin Bakar Abla Abu Zaid mai suna Hajarul Mubtadi'. Ku ɗauki littafin Alwala wal Bara na Qahtani. Duka sun yi bayanai akan yake wani abubuwa ɗin. Fauzan ya rubuta shi ma Alwala wal Bara, ga sanar littafai da aka rubuta akan wannan matsala ɗin. Allah dai shi kyauta. Wato matsala ce wannan, duk rashi ne na interfaith. An ci nasara sosai a ɓangaren interfaith. Interfaith ana so ne shine ka ɗauka babu za ka ɗau addini zafi, kamar da Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslim wastamsik billazi uhiya ilayka istimsak addu alaiha bin nawajiz. To wannan duk karatun ka sassauta, kakkai haka, ka zama mai riko sakwa-sakwa, kakka riƙe katakam, in ka ciza ka hura. Ina fatan fahimta. Ka yadda kowa ma zai iya tsira, ka yadda wannan abun, ka girmama ra'ayin kowa. Shi ne abin da ake nema. Mu kuma shari'a ta nuna mana a'a, a riƙe da addini katakam ne Allah ya ce. Ba inda Allah ya ce a riƙo da addini sakwa-sakwa, ko annabi ya ce a riƙo da addini sakwa-sakwa. Katakam Allah ya ce a riƙe. Ko akwai ya ce a riƙe sakwa-sakwa? Udkhulu fi silmi kafa, katakam. Haka sunna ta zo a riƙe kwata-kwata. To amma yanzu an waye gari shine abin da ake so shine idan ka riƙe addinin kwata yanda Allah ya ce da manzo Allah, sai an ga maka laƙaba da kai da kanka zaka kyamaci kanka. Shi yasa a karatunmu na shari'a murgan kiran waɗannan laƙaba ɗin da ake faɗa wa mutane, a ce da kai fundamentalist, a ce fanatics, a ce da kai masu turanci kenan, ko a ce da kai mene, terrorist, ko ba haka ba? Ana ga mutanen sunayen ko? To wani sunan yana wa musulmi daɗi? Eh, yanzu idan yaro ya je jami'a wa Ahmadu Bello ko Unimed, uni uni da ake zuwa gaba ɗaya, yana so a ce da shi kai you are fanatics? In an faɗa ya yake ji? So me hakan ke hukuntawa? Dole zai ringa yin abin da ba za a ce da shi mene ba, Fanatics ba za ce da shi ba, fundamentalist ba ce da shi mene ba. To kuma wani abin shine sai kai stepping down daga mene abinda koyarwa addinin ka ta da shi, sannan za ka tsira daga wannan lafuza din. Haka ne, sai ka sauka tukun sannan za ka zama to a ce wannan shi ai modern ne, ba shi da zafin addini. To wannan illa ce. Shi za muka zo shari'a muka ce wa'annan lafuza din, in dai abin da kuke nufi shine mutum ya riƙe Ƙur'ani da sunnan manzan Allah da fahimtar magabata ya aiki da su, su ne wa'annan, su ne lafuzan ko, to mu su ne. Don da ce maka fans, ka ce kaya kuskure, ka ce double fanatics ma, ka ninka. Ina fatan fahimta. Eh, duk abin da za ku faɗa mana kan addini kun daɗe ba ku faɗa ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Haka sun ga cewa manzan Allah mene sabi'in, ko ba haka ba? Da suka ce shi sabi ya cutar da manzan Allah? Bai cutar da manzan Allah ba. Ko mu ci wannan abun ko? Sahabai su wannan abun ba. An gaya masu lafuza irin waɗannan, amma bai taɓa sa sun sassauta ko sun sakwa-sakwa ba. Sai kuma kana 100 level ko 200 level, saboda an zo ana gabatar da lacca an faɗo su kalmomi, sai ga kai, gobe dai barka je wandan ka ɗan sassauka mashi, ya ɗan sassauta, ya ɗan miƙe shi ma gemunin, barka ɗan gyaggyara dai, ko kuma ka aske gaba ɗaya. Ai Allah ya ga niyyarka, niyyarka mummuna ce, akwai jahilci a tare da kai. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kan ka taɓa sassautawa. Ha, abin da mamaki ba, shi ɗan iska ba a ce bar iskanci ba sai kai da kake addini. Ko kun lura? Yanzu kai ka kame akan kan gaje lacca, ka manta lecturer ka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi assignment, ka yi test, ka yi attendance, ka yi komai da komai. Ga wancan yana yawo da 'yan mata, na kwankwasa 'yan mata, shi ba a ce wa mai laifi ba, ba a kallon shi a matsala fa. Wai sai kai ka ɗage wannan ka daidai nisfu saq, ka aje gemu, kana sa hula, dogon riga, wai shine laifi. Wannan wace iduna muka shiga shi kenan jama'a? Wani sa kai ce kai namu kenan ko mu musulmi har mun ga damuwa irin wannan abu? Ƴan matan mu sai sun sa wando jeans, wadan su ma a ce su ma sun haɗe sun saje, ka ce kullum a ganta da atamfa, kullum a ganta da siket da zani, ce kai wannan ta yi ƙauyanci, kullum da hijabi zumbulele. A fata kun mutu wannan abun. Duk a islamiyu ku ringa gaya musu wannan abun. Wallahi ina ba da shawara, duk lokacin da yara, kuna da yara islamiyya ko kuna da su a sakandare, Allah ka ji kan Malam Albani da rahama, Allah ka ɗaga darajar Malam Albani aljanna. Manufofin shi da yake da su, Allah ka tabbatar mai da su ya Allah. La haula la quwwata illa bika, ba mu da ƙarfin dame wani abu in ba abin da ka biya Allah. Allah ka tabbatar da su. Malam Albani yana da program cewa idan ka gama JS3 ba za ka je SS1 ba, sai ka yi mene? Sai ka zauna zaman depo na shekara ɗaya, abin da ku karatun Ƙur'ani da hadisi kawai za ka ringa koya. Wannan shekarar sai ta mutu murmus. Kuma in kai uba ka kawo mana ɗanka daga ka kawo mana Science Academy, ka san da wannan tsarin, sunan karatun Free SS. Sai ka zauna ka yi karatu ya yi akalla shekara ɗaya, ana koya mai Ƙur'ani, ana koya mai hadisi, ana koya mai tauhidi, ana koya mai kaza da kaza tukuna, kafin a je boko ta fara buga kanshi tukuna. Idan je SS, darasin farko a makarantar mu shine a yanda dai malam ya tsara, shine a fara da Alƙur'ani. Darasin farko shine a fara da mene? In ya tambaya ce saboda ai shine asali a gare mu gaba ɗaya, a sawa yaro san da girmama Alƙur'ani din. In yaro ya gama SS3, mai Albani ya ce mana akwai kuma free degree program. Shi kuma free degree, yaro ba zai tafi je fara digiri ba sai ya ƙara kashe wata shekara ɗaya. Mu ba al'amarin kula ba mu sauri, ba sauri amma akwai quality. Ba sauri amma akwai quality. Sai yaro ya ƙara kashe wata shekara ɗayan. Da ya kashe shekara ɗayan kwanan free degree ɗin nan, baicin duwancin kar ka za a zo a nabge shi da karatu. Akwai mai ɗahawiya, akwai mai a refreshing, a zo akwai mai Bukhari, mal hasu Bukhari da Muslim ce za a koya mashi a wannan. Duk kun ji a kasa ɗin da ya faɗa.
To a nan ne lokacin za a ba yaro training irin environment da yake fuskanta, environment na tertiary institution. To abin da muke ba da sauran makarantu irin wani ra'ayin Malam Albani, su siye shi mana, a siye shi a jaraba. Za ka cewa in Allah da 'ya'yanka ba zaman iska ba, ko sun je gaba ba su lalace ba. Sai wannan ra'ayin a tafi da shi a gani. Yaro ya gama, an bashi, an karantar da shi littafin aƙida, an karantar da shi littafin ahkam, an karantar da shi littafin mu'amalat, an koya mai ko da Sahih Bukhari aka koya masa, ko kuma abin da bai kai ga haka ba, a bashi haske aka, sannan an bashi ilimi game da irin yawacece jami'a a da da yanzu, me ya kamata yi, me manufar da ya kamata je da ita, a bashi training a kai. Duk makarantunmu na Islami, na bokonmu, bokon islamiyya kamata zama haka. Alminshawi Academy, Malam Nura Dambo, mai sunan makarantar Babu Ahmad, Umrabs, wa take da suna Tudun Wada, ga ta nan, Malam Brad Bicha, wani dukka duk a kaɗanta a kwaɗaita mutane a rinka turke yara ɗin nan, iyayensu biya kuɗi a koya masu wannan abin. Aka koya masu wace jami'a, aka koya masu ilhadi ke ciki, ya za su kare kansu, a tura su. Sannan duk sati in so samu ne a zaune su ko da sau ɗaya masu karatu duk sati akalla, ko da Asabar Ladi ku zo, to a dawo a ci gaba da karatu. Ka gani abubuwa za su lalace irin haka? Ba za su lalace ba, ba za su samu lalace ta bar aƙida ba, ba za a samu wani in Allah ya da ɓarawon gwamnati ba. Ku je a bashi aiki ya cinye kuɗin mutane, ya cinye kuɗin ƙasa, ya cinye kuɗin local government. Ya san, saboda ya san yana da yaƙini wannan abun ba zai fidda shi ranar alƙiyama ba. Allah dai samu dace. Don haka al'aqidatu awwalan ayyuhal ikhwa. To mu koma cikin littafin ko. Imam Muslim ce qala haddathani Muhammad bin Hatim qala haddathana Bahz qala haddathana Hammad ibn Salama qala haddathana Thabit an Anas qala lamma nazala hadhihi al-aya. Mun karanta wannan ko? Mun karanta wannan hadisin. Malam cewa haddathani Harun bin Sa'id al-Aili qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Amr an Bukair an Quraib an Maimunata bint al-Harith أنها عتقت وليدة في زمن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال: لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa haddathana Harun bin Sa'id Ali, Harun ibn Sa'id Ali ya ba mu hadisi, ya ce haddathana Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ba mu hadisi, akhbarani Amr ya ba mu hadisi daga Bukair, daga Quraib, daga Maimuna bint al-Haris. Ita Maimuna ɗaya daga cikin matan manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Anna ataqat walidatan, ita Maimuna ta yanta wata baiwa fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa zakartu dhalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, tace sai na ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin fa na yanta baiwa. Asali abin da ya faru cewa manzon Allah ta yi tana buƙatar baiwa da ta ringa taya ta aiki, ya bata bayi in ya samu. Annabi da ya samo bayi sai ya ɗauki ɗaya sai bawa Maimuna, ga ta zama ki mai hidima kenan. Kun ga wani yana cewa idan Allah wadata ka da in ka ɗaukar wa iyalanka masu hidima ba laifi ba ne. Ko kun gano wani karatun? Idan ka samu iyalanka masu wanki da guga, idan ka samu iyalanka masu shara a gida, idan ka samu masu cefane, ka samu masu abubuwa, babu laifi ba ne fa a shari'a musulunci. Dawo da talakawa suna da jin haushi in suka ga wani mai wadata yawa iyalan shi haka. Haka ne ko haka ba? Sai su ɗauka wani duniyanci ne, wani rashin tsoron Allah ne. A'a, gashi Maimuna ta ce manzo Allah ka bani wanda za ta ringa min hidima, ana samu sai ta bata. Nana Fatima ma ta taɓa zuwa ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka bani wanda ta min hidima. Annabi ce ba na nuna maki abin da ya faka, bai ce babu kyau ba, amma na nuna maki abin da ya faka. Ta ce eh, Yace za ki kwanta ki tasbihi kaza da ke da mijinki kaza da kaza. Ina fata kun fahimta. Da haka idan Allah baka wadata, yana ga cikin fallar Allah shine ka sauke kawai iyalanka. Ka so injin wanki da guga, injin wanki ko ba haka ba, yanda su ɗebi omo kawai da ruwa sa cikin inji gurr shikenan kawai ya fito mana su ya bushe, har ma da na busarwa. Ba akwai wanda ke gaba ɗaya ba dafa duka ko ba haka ba, ya wanke ya busar ko ba haka ba, yana ga cin abu amfanin arzikin. Amma Allah baka sai ka ce wai kai ku ba haka kuka yi ba, mu iya mu wanki suka yi da hannu. A ha ba mala, ai abu ya duniya ta canza. Iyayenka talakawa ne, kai kuma mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Allah ji kan ba nan sai ba dan ya rasu ba. Aka ce mun ga ɗanka yana ta kyauta, ya ce a to ai shi ɗan mai kuɗi ne, to kai fa? Ya ce ni ɗan talaka ne. Kana fatan fahimta. Saboda ka ni na tsoron karewa kuɗi, shi ko bai tsoro, ya tashi ya gan shi a gidansu. Ina fatan fahimta. Yawa a yanzu Allah ya canza, kai ke da kaza, kana da kuɗi, kana da kaza, wallahi iyalanka su shaida, kai masu ɗinki mai kyau, kai masu kaza, kai masu kaza. Na fata kun fahimci wannan abun. Allah ne sa mu dace. To kuma at the same time muna jawo hankali, kada wannan ya sa ka je ka ɗauko arniya ka dasa a gidanka, ka ɗauko arni ka dasa a gidanka, domin wannan mun ga matsalolin da ke haifarwa. Akwai wanda sun yi haka ɗin, ba haram ba ne asalin matsalar, su nemi wanda su ringa masa hidima da ɗan renon yara da wasu abubuwa laifi ne, amma sai su ɗauko arna, wai sun fi, me suke cewa? Sun fi amana. Ƙarya ne, innahum la aymana lahum. Ina fatan fahimta. Wai sun fi amana, sun fi kirki, kaza kaza. Kafin ka farga, in ba ya sa sai ka samu mai gidan yana zina da wannan yarinya da aka ɗauko, wannan yarinya blessing, ko ba haka ba? Sai ka wai gari ya mata ciki, ta kashe auren, ko kuma duk sirrin gidan ɗauka ta kai coci, eh, ko kuma ta haɗa baki a zo a mai wani abu, duka ba abin da bai faruwa, ko kuma ta ko da 'ya'yan shi sassaucin addini ko wani abu kamar ta haka. Iyaka ka je ka ɗauko arniya ka dasa a gidanka cewa ita ta gama ka boyi bai. Mun ga haɗarukan abin da ke faruwa. Sannan faɗakarwa ta biyu, iyaki mijiki bai da hali kuma ki ce to ka ji hadisi, to a ɗauko mana mai aiki a gidan nan. Da wani zai ji da cefanen gidan koko da biyan mai aiki kuɗin wata-wata? Kun fahimta? Saboda wasu ba su da kan gado, in an yi nan sai su can, in an yi nan su nan wajen. Allah samu dace. Fa zakartu zalika li rasul, fa qala, sai ce law adaitiha akhwaliki. Annabi ce ina ma da kin ba kawunnanki, kana a'azama li ajriki, da yafi girma a ladanki, hakan da ya sa kin samu lada mai yawa. Ma'ana da kin ɗauka kin ba kawunnanki, da sai zama mene? Kin yanta sadaka ce ko mene? Zumunci ne. To da haka sai ya fi girman lada a gare ki. Kun fahimta? Allah samu. Da haka in ka tashi na kusa na kamar gabatar su kamata a fara kulawa da su. Sannan wani ya nuna wata magana da malamai suke tattauna, ya halasta mace ta tasarrufi a cikin dukiyarta kenan ba ta da izinin mijin ba. To hadisi ya tabbata kamar da malam Albani cikin silsila sahiha cewa kada mace ta yi tasarrufi a dukiyarta sai da izinin mijinta. Da haka idan kina da dukiya, baya halasta ki tasarrufi da ita yadda ke so sai da izinin mijinki. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kada dan kina da kuɗi sai dai ga wannan ya ga an yi kaza, ya ga wannan ya zo ya shiga ya fita an yi wannan. A'a, sai kin ce yalla bai, ina so zan kyautar gidana na waje kaza. In ya ce ba na ganin dacewar haka, sai ki ce an gama. To kai kenan, shi kenan, kai wani abun kai dai na gane da so kake a ce a mutu abu ƴaƴanka kaza. A ba haka zaki ba. Sai ki ce shi kenan, kin yadda. Me kake so ai mai gida? Sai ce a ki yi wakafin shi ne madin kyauta da zaki, misali kenan, ko ba haka ba? To lalle idan ma za ta sarfi a dukiyarta, tana buƙatar neman izinin mijinta. Za ta kyauta, tana buƙatar neman izinin mijinta. Wasu ka ce kuma in kyauta ƴar ƙarama ce bata taka kara ta karya ba, wannan babu laifi. Wannan ma duk mun tattauna a cikin Bukhari ko a babul hiba, babin da muke bani kyautuka. Allah samu dace. To wannan kuma yana nuna mana wata matsala mun tattauna, za mu fara cewa mun san sai me yawa sai sati na gaba za mu kare ta. Maganar kenan, Ya halasta ka ba 'yan uwanka zakka ko? Dan ya ce da kin ba kawunan ki wan uwa ko kanin uwa, yar uwa ko kar su ake ce akhwal, ko ba ka ba? Maza ce akhwal, mata ce da su mene? Khalat. Ya halasta ɗauki zakka kenan a basu. To za mu zo mu ji bahasi na gaba, ita ko mata ya halasta a bata zakka? Ka ɗauki zakka ka ba matarka, ko ka ba ɗanka, ko ka ba yaron gidanka, ko ka ba babanka. Dama sauran ai ba abu shakka akai ko? To za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Imam Muslim ce qala haddathana Husayn bin Rabi'i qala haddathana Abu al-Ahwas an al-A'mash an Abi Wa'il an Amr bin al-Harith an Zainab imrat Abdullah qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama tasaddaqna ya ma'shar an-nisa'i walau min huliykunna. قالت فرجعت إلى عبد الله فقلت إنك رجل خفيف ذات اليد وإن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد أمرنا بالصدقة فأتي فاسأله فإن كان ذلك يجوز عني وإلا صرفته إلى غيركم. فقالت قال لي أبو عبد الله بل ائتيه أنت. قالت فانطلقت فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم حاجتي حاجتها. قالت وكان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد ألقيت عليه المهابة. قالت فخرج علينا بلال وقلنا له ائت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب تسألانك أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في هجورهما ولا تخبره من نحن. قالت فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال رسول الله فسأله فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من هما؟ فقال امرأة من الأنصار وزينب. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أي الزيانب؟ قال امرأة عبد الله. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. إمام مسلم يتي حدثنا الحسن ابن ربيع، shi kuma Abul Ahwas ba shi hadisi daga Amash daga Abi Wa'il daga Amr bin Harith yace an Zainab imra'ati Abdullah, an samu daga Zainab mata Abdullahi dan Umar a dan Mas'ud. Mun sha ji cewa in ka ji an ce Abdullahi a cikin sabai an shiru ana nufin wa kenan? Ibn Mas'ud kenan. To daga ita kala ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasaddaqna ya ma'sharan nisa, ya ku mata ku ringa yin sadaka, fa walau min huliyikunna, koda da kayan karau ɗinku ne, gold wata ku masu tsada, koda su ne ku ringa yin sadaka. Ta ce annabi ya yi wa'azi wa'azi, ya zo wucewa sai hango ni, an fahimta, sai ce Zainabu an zo masa ta an ringa yin sadaka ne koda da kayan adonku ne kaza da kaza. Wato alama ishara kan me kenan? Zainabu hajjiya birni ce kenan. Kun fahimta? Ko dai ubanta ya bar mata gado ko kuma mene, ta yi struggling, Allah ya buɗa mata, Allah ba ta arziki. Za ku zo ku ji wannan mata mutum ne kirki ce malam. Ina an ce da Abdullahi dan Mas'ud da ƴaƴanci da waye duk ita ke ci da su da kyau nauyin su, ko ba ta taɓa mai gori ba. Eh, ba gori, ita ke mai komai da komai. Abdullahi shi dai yana ta hadda Qur'ani da hadisi. Ina fata an banci abin nan. A to Khadija ba haka ta yi manzon Allah ba? Eh? Oh, to ka gani. To da ya ji falalar sadaka ne sannan ya tashi ma je ya kama aikin dako. Ya shiga sana'ar dako ne kawai don ya sadaka shi ma, don ya zakka. Salafa suna da abin mamaki da yawa fa. Kuma kaga a fakaice wani yana kantar mene mata su tashi su nemi na kansu kenan. Amma ba irin neman kai da ake na wulakantar da kai yanzu ba. Ka samu mace a shagon mai atamfa ana tsikarinta, ana ciniki, ana yi ko ba a yi, ku je ku gani. Ina fatan fahimta. Wata ma in ta je sai a aje kayan cinikin sai a haɗa wani hotel da masu shaguna. Duk mun samu wannan labaran. Allahu a'lamu bi sihhatiha, amma masu cikin sana'a suke ba da wannan labari idan su da kansu.
Ta je sayayya Kano, shikenan sai a ce to shikenan kaza kaza a waje kaza, sai ta gama gwangwajewa sannan da yamma a zo a shiga a cika mota a tawo abin nan. Kaga wani abin ya zama, ko kuma an je sari ai ta barkwanci da wasa da hadda batsama tsakaninta da mazaje 'yan kasuwa. Sai ka samu wani ma ya fi mijinta kima a wajenta. Cikin dare zai iya kiranta, hello, a wane ne kai, ai ka ji daɗin kai kaza, ka ji ana ta wani abin nan. Shi ko mijin yana nan a gefe, bawan Allah. In ya matsa kuma mene? Ta kashe auren dai take da dala, ko ba haka ba? To wannan kaga ku wulakantar da kai, bata san ta wulaƙanta kanta ne da wani abun ba. Aure ya fi komai. To ko da muke cewa mata su sana'a su ne abun nan, su sana'a irin da iya muka gada. Mun tashi duka muga iyayenmu suna sana'a. Ko Alhaji Khalid, ba mu ta muga iyayenmu suna sana'a ba? Sun fuskanci wannan matsalolin, ba su ringa biya ƴan uwansu umara da aikin hajji ba, ba su ringa mallakar gidaje da gonaki ba. An yi haka ko ba haka ba? Da mutuncin suka yi wannan abun. Allah, ko yanzu ka je Kano ga sai ga hajiya mai tuwo, hajiya mai dumame, sai ganta ta biya a shekara ta biya mutum 5 umara. Allah ya sa albarkacin abun. Ina hajiya mai gauda, hajiya mai kuka, hajiya mai kaza, mai dan wake, mai waina, mai wane ne, suka sana'a cikin mutunci. To a lokacin da muke karantarwa muke kwadaitar da kowa ya tashi ne har da mata din, muna nufin a yi da tare da kare kai da mutunci da tsara addini kuma. Ba muna nufin a je a ballagazantar da kai ba. Wanda ya faci, dole ta fahimci ka je ta ce ai malam ya ce a tashi a nema, ta je ta wulaƙanta da kanta, to ta yi wa malam za'ida. In dai har neman zai kai ki cakwaɗayya da maza da sakin jiki, gara fasa neman gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abun. Hadisi ya tabbata, annabi ke cewa manzo Allah ya ce wa manzo ya ce aka ce Fatima a same ni manzo labar wace mace mafi alkhairi cikin mata wace mafi alkhairi? Sabai suke wace ce wace ce, ba su cinka ba har sai da aka wajen na Fadima. Aliyu ya ce kin ji cakaci cikaci da manzon Allah ya ba mu duk mun faɗi. Ko kin san amsa? Ta ce na san amsa, shine katta cakuɗa da maza, kada maza su cakuɗa da ita. Annabi aka zo Aliyu ce, Aliyu ya ce na gano amsa ya Rasulullah. Ce ya aka amsa? Ya ce ka ji ga amsa, shine kada mace ta ringa cakuɗayya maza da mata da ita. Ce ina ka samu karatun? Ya ce faɗi wata faɗa ce aha bad'atun minni. Ina fatan fahimta. To karatu a gidansu dama ai ba a faɗi ba ko? Ina fatan fahimta. So sai an kula da wannan abun. Irin wannan magana da muji Malam Albani na faɗa kafin ya rasu, ya ce karatu da muke cewa yara 'yan mata su je su shiga su dama a dama da su a karatun kimiyya, a kama da su a boko, ya ce ko dai mun yi kuskure wajen bayanin karatun, ko wato wa'azi da wayar da kai a je a yi ɗin, ko kuma an kuskura fahimtar abin da ni da ina su Malam Jafar muke faɗa. Amma ba muna nufin irin yadda ake ballagazantar da kai ba. Ya ce dole mu zo mu sake kallon wannan matsalar mu ƙara bayani a kanta. Lallai ya wannan magana ya ce za a sake kallon wannan matsala ya sake sakin bayani a kanta. Da aka kula, mata su kula, waliyai su kula, iyaye su kula da abin nan, mazaje su kula da wayannan abubuwa din. Allah shi kiyaye. Da haka annabi ya ce Zainabu ya ringa sadaka koda da kayan kunnuwan ku ne da sarƙoƙi ku. Ƙala ta ce farajatu ila Abdullahi. Kun ga ɗazu muka ga magana da wa? Magana Abu Talha ko? To yanzu Zainabu wannan wa'azin kawai ta ji. Ashe akwai wasu matan sun ji wannan wa'azin da aka yi mata ita ma. Ko tana dawowa ta ce farajatu ila Abdullahi. Na dawo wajen mijina Abdullahi fa qulta ce innaka rajulun zatu khafifu zati ladi. Kai mutum ne mara abin hannu. Wannan kinaya ce akan mene? Rashin abin kaififu zatil yadi, mai rakwa-rakwa na abin hannu. Tana ishara kan mene? Wato kai talaka ne, ba tana nufin cin mutunci ne gare shi ba. Ta ce wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad amarna bis sadaqa. Manzon Allah kuma ya umarce mu da mu yi sadaka. Fa'atihi, ka je wajen shi, fas'alhu, ka tambaye shi, Fa in kana zalika yujizu anni, idan ya zama in na baka wannan sadaka ta yi, wa illa saraftuha ila gairikum, ma'ana idan ya baka bata cewa in na baka ta yi sai in baka, takadirin kenan ko. Idan kuma ya ce bata yi ba, sai in ɗauka an kai wajen wasu wanda ba ku ba. Ta ce gairukum, kai da iyalanka kenan da nake ciyarwa. Qala, sai ta ce, faqala li, sai faqala Abdullahi, sai mijina Abdullahi ce da ni, bal iti anti, ke dai ki je ki tambaye shi, amma ni ba zan je in wannan tambaya din ba. Ina fa da girma nan je ina tambaye fatawa kan zakar da sadakan matata, aka ga ba zai ko ba haka ba, abin da kunya. Qala, ta ce, fan talaqtu, sai na juya na tafi. Fa idza imra'atun min al-ansari bi babi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tadda wata mata a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hajati hajatuha, irin buƙatar da kawo ni shi ya kawo ta, ita ma tana so ta ba mijinta kenan. Qalat, tace, wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad ulqiyat alaihi almahaba, manzon Allah ya kasance an sanya masa kwarjini, shine almahaba, kwarjini, yadda ba komai kake iya magana a gabansa ba, ko zama ne kana tsoron ka zama mara kyau a gaban shi. Qala, tace, fa kharaja alaina Bilal, sai Bilal ya fito zuwa gare mu, shine mai iso kenan. Wa qulna lahu, sai muka ce da shi, iti rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa akhbirhu, ka bashi labari, annam ra'atayn bil babi, wasu mata guda biyu suna na a ƙofar gida, tas'alanika atujzi'u sadaqatu anhuma ala azwajihima, cewa idan suka yi sadaka ga mazajensu wannan sadaka ta yi masu, ta wadatar da su. Wa ala aitamin fi hujurihima, idan suka ba wasu marayu na yayyinsu ko ƙanninsu da suke ɗaukar nauyinsu sadaka ko zakka ta yi. Wala tukhbirhum man nahanu, amma kakkace masu suwaye da suwaye, kawai kace wasu mata. Ka san mata akwai ɓoye sirrin malam. Qala, ce, fa dakhala Bilalun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Bilal sai shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa sa'alahu, ya tambaye shi, fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, man huma, suwaye wa'annan matan? Fa qala, sai ce, imra'atun min ansar, wata mata ce cikin Ansarawa, wa Zainabu, da Zainab. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, ayu Zayanib, akwai Zainabu da yawa a garin, wacce cikin Zainabobin kenan, ko ba haka ba? Qala, sai ce, imra'atu Abdullah, mata Abdullahi. Abdullahi ya more ba sunan da an ce Abdullahi shi kadai ake nufi ko? Qala, sai ce, qala rasul, fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi, lahuma ajrani. Yanzu ba magana ta yi ko ba ta yi ba ne, lada ninki biyu suke da shi. Sai ce ajaru qarabati, wato akwai ladan kusanci da suka ba da, wa ajaru sadaka, sannan kuma da ladan sadaka Allah zai ba su gaba ɗaya. Jama'a, kun fahimci wannan matsalar? To Allah sa mu dace. Wannan yana cewa kenan a na farko, kamar yadda babu dama cewa ka ciyar da na kusa da kai, an fahimta ko? Ya kullum yana nuna ma na kusa, na kusa, ka fara da na gida, kar ka yadda ka zama igiyar inuwar giginya, na nesa ka shaki kenan, ko ba haka ba? Bari mu kasa hadisin sai mu dawo kan mas'alolin. Malin ce, wa haddathani Ahmad ibn Yusufa al-Azdi قال حدثنا عمر ابن حفص ابن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله قال فذكرت لإبراهيم فحدثني عن أبي عبيدة عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله بمثله سواء. قال قالت كنت في المسجد فرآني النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال تصدقنا ولو من حليكن، وساق الحديث بنحو حديث أبي الأحوص. Malam Muslim ya ce haddathana Ahmad ibn Yusuf al-Azdi.
Ahmad bin Yusuf al-Azdi ba mu hadisi qala haddathana Umar ibn Hafs ibn Ghiyath, Umar dan Hafs dan Ghiyath ba mu hadisi qala haddathani abi, babana bani hadisi qala haddathana Amash, Amash ba mu hadisi haddathana Shaqiq, Shaqiq ba mu hadisi an Amr bin al-Harith, gam dan Harith, an Zainaba bi imra'ati Abdullahi, daga Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud kenan. Qala ce fa zakartu li Ibrahima, sai na ambata malam Ibrahima, fa haddathani, sai bana hadisin an Abi Ubaida, gabi Ubaida, an Amr bin Harith, daga dai Amr dan Harith, an Zainaba, wato daga Zainab a imra'at Abdullah, mata Abdullahi dan Mas'ud kenan, bi mithlihi sawa'an, da irin hadisin Abul Ahwas daidai da daidai. Qala sai ce, qala sai ta ce kuntu fil masjidi, na kasance a cikin masallaci, fara'anin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya gani kenan, ya santa ko ba haka ba? Wannan zai kai mu ga wasu matsaloli kenan. Yanzu yanda mata ke zuwa masallacin mu nan, kaga ma ashe sunna ce ta addinin musulunci kenan. Kun fahimta? Da haka a unguwannin shawara muke barwa, masu kuɗi ku ringa dagewa, za ku yi masallatai ku yi wadatattu, yanda maza su ɗauki mazajenmu, za su ɗauki matanmu. Amma galiban masallacin da muke ginawa, Allah ga naka, ba sa ya ɗaukar musulmin mazan ma, ballantana mata. Ko ba ka masu kuɗi suke ba yanzu? Sai mun sai ɗauki gida 200 by 200, zai gina ɗakuna, bayi, wani bayi ma ya kai masallacin, rest room da suke cewa ko, to wani ya kai masallacin ma, za a ga shi bangajeje malam. Amma sai a zo kwalogo, sai a ɗan wani masallaci a sahu uku mai cin mutum bakwai bakwai, sai a sa kafet mai tsada, a sa AC. Allah ga naka. Ina fata kun fahimta. Da haka wancan ma in ya tashi ma sai Allah ga naka din. Me yasa ba za ku ga manyan masallatai wanda wada yanzu mu gashi a masallaci yanzu nan muna karatun nan da matan muke karatun nan. Ina kuma ko sun baka sun cika, ka zo karatun Lahadi Asabar ka ga inda su cika ana karatun nan da su. To amma ko da mata suna son zuwa masallaci sun ji kiran sallah, kamar da annabi ce kar a hana su, ta yaya za su yi wannan abun a yanzu? Masallacin bai ishi mazan garin ba ma, balantana mene, balantana mata su samu waje kenan. Da haka a ringa masallaci maka maka. Mu wannan ne muke wannan abu, amma galiban ƙasashe irin Malaysia, Indonesia, ƙasashe zaka su ma kaɗa ma mutanen ma ba su cika masallatan. Ya kamata mu ƙara wannan abu. Sada wannan na cewa sa niqabi ba dole ba ne kenan bi mafahumihi ko, domin da ganta inda ta sa niqabi ta rufe, kaga ba zai fahimta wacce Zainabu ce wannan abun. Amma ta ce fara'ani, annabi ya gani ya gane ne ce haka. Da haka sa niqabi jama'a ba dole ba ne ga mata, amma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata a sunnan manzon Allah, ya tabbata a karantarwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In za ku tuna mun yi karatu a cikin Kitabul Hajj cikin Sahih Bukhari cewa mata ba sa sa safa hannu a aikin haji, sannan ba sa sa. Aisha ce suna sa niqab ba sa sawa, amma suna ɗage shi ne wajen wuce inda maza suke, sai su mene, ta ce sai saki niqabin nasu. Da haka mace mai mutunci, mai kunya, mai tsoron sharrin zi'ab, miyagun mazaje, tana kwantar ga sa mene, niqabi a fuskata. Da haka mata ku ringa sa niqabi, ku bambanta kanku da sauran waɗanda ba ku ba, kuma ya fi mutunci, ya fi kariya a gare ku. Kun fahimta? Ya fi mutunci, ya fi kariya, ba sai za ku yi laifi ba ko ba ku da gaskiya. Da wata ganta niqabi to ba ta da gaskiya ne, ta biya wani wajen ba ta so a gane, suna ta sa niqabi. A ku ringa sa niqabi, addinin musulunci ne. Amma kai kuma ustazi, in aka ce ba za a sa ba, ma'ana kakka ce to dole dole fa sai an sa ɗin nan. Kun fahimta? Sai dai kai wa'azi ka gane da cewa to wannan fa abun kuma a matsayin kana da ma daga to in fa za ki ki sa niqabi, in ba ki so to ki bar shi a fasa fitar. Ni abin da fahimta kenan, ma'ana kai abin da ka fahimta kenan zaka ce, amma kada ya zama abin kuma ya kai ga ha'a ce kamar da magauta wa aure ya raba kan haka. Kuma aka san wannan shi kuma fa Shi wai za a je irin mall nan ne wajen sayayya, saboda turanci ya buga kan shi. Kuma yarinyar da niƙabi, duk gidan sai ga suna sa niƙabi. Za ta fita sai ya aure ta, kuma sai ce wai ta cire niƙabi. Ta ce a'a, ita ba tun tana yana take sa niƙabi. Yanzu ba zai a ce za a je shopping complex ba, wajen sayayya a shaguna inda cakuɗe maza da mata, a ce wai ba ta iya cirewa ba. Shi kuma ce a tafi sai ta cire. To me manufar shi? Kaga da alama kyakkyawa ce, billahi lazi da mummuna ce cewa ke sa niqabinki. Na fatan fahimta. Wala daga ji fara ce kyakkyawa, sai aka ce kai, wannan ya haɗu wallahi, matar wani ta haɗu. Ba kishi. Allah ya kan wazir ɗan duniya ce mun zama turawa, me za mu gani? Eh, ji malam na iyan ce hauka. Eh, malam, mun zama tura, me za mu gani? Ce hauka. Ina fatan fahimta. Shine magana. Bature ne idan ya auri mata yake so kowa sai ya yaba, kuma so yake a ringa ganta shi. Da haka suka fito aka ganta aka ce kai, gaskiya matarka very beautiful. Me zai ce? Sai ce well done, thank you, thank you. Sai baka hannu mene fi shekin, wato kayan matar shi kenan. Ba mamaki ba ya baka visitation ma, yau za ka zo gidan shi, ya baka lawa ce ai ba ma na ba, ta iya girki. Ita ma ta ce ta kada kai thank you, thank you haka, sai ka tana murmushi abu kai kai jama'a. Gaskiya akwai kwakyara fa. Da haka yi muna buƙatar mu rebuilding din society wanda ke da karantawa ta musulunci tsantsa fa, a ga kyakkyawan misali a cikin wallahi. Allah samu dace. Sakamakon wannan sakacen ɓanna guda ta faru. Da haka mata ku ringa sa niƙabi, amma kun ji hukuncin da malamai suka ce hukunci mafi nagarta. Akwai suka ce wajibi ne, amma gaskiyar magana yanzu wannan hadisi mana ishara ga cewa mene ba wajibi ba ne, domin da wajibi ne da annabi abin zai fara mata magana a wake kenan kuma. Allah zai samu dace. To shikenan, fara'anin nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ko tace sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haka ne kuwa? Na? Kai na ƙetare ko? Fara'anin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gani, faqala sai ce tasaddaqna, ku ringa sadaka mata, walau min huliyikunna, koda da kayan ƙarau ɗinku. In an ce kayan ƙarau shine kayan da mata suke ado da su, irin su gwal ɗinsu, gwal, sarƙoƙin wuya, zobuna, warwaro, munduwa da sauransu, wanda kayan ado ne na mata. Warwaro shine wanda suke sa a hannu. Ina faɗin wannan ne kaka ce me yasa malam ke fasara wannan, saboda akwai wanda a nan ba su san shi ba fa. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ana akwai wanda ba san warwaro ba. Da aka Hausa ma sai mun ga fasara ta ita ma yanzu. Munduwa fa, alkarwi ka san munduwa? A haka ji ko? Ina fata an fahimta. To duk sai an yi wannan ballanta ka ɗauko tsohuwa ka ce su murjani su wane ne tsakiya, duk ka nausa su kenan. Ina fata an fahimta. Ai kaga mata sukan sa wani kayan ado kaman gold ne shi ma a ƙasa a kafa, ko ba haka ba? To duk kayan ado nan su ne mundaye. To annabi ya ce ku ringa sadaka koda da wa'annan ne. Wasaqal hadisa, a nan sai ya kawo wannan hadisin gaba ɗaya, hadisin Ibrahim kenan, bi na hawi hadisi Abul Ahwas, kwatankwacin hadisin Abul Ahwas wancan dogon da muka gabatar. Za mu ja burki a nan sai Allah kai mako na gaba mu tashi akan sharhohi da masail na wannan hadisin. Allah da abin da muka yi ne daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai lafuka kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.